Gimbiya Balaraba, kashi na 25. Rubutawa Binta Umar Abbale, karantawa Adda'u Hamza. Wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. A halin yanzu dai muna matakin ƙarshe a cikin littafin Gimbiya Balaraba. Ba tare da ɓata lokaci ba kuma da za mu ci gaba da labarin, duk da dai matakin ƙarshe ne, amma dai da saura har yanzu. Sai dai kam sauran ba wani mai yawa ba ne. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na 24 lafiya, gani cikin na 25 ɗin. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Na gode wa Allah da ka ara mini lokaci, kana ya bani lokaci da dama na karanto littafin Gimbiya Balaraba, ba don komai ba sai don nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa game da sha'anin rayuwa. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai waɗanda suke ɗauke da soyayya, cin amana, ba abin da ba su ƙunsa ba. A yi sauraro lafiya. A littafi da ya gabata mun kwana ne inda uwa ta kwashe abin da ya faru ta faɗa mata har zuwa zuwanta gidan sarki, ta zayyana musu komai na bayyana asiri. Shamsiyya ta kwanta tana rusa ihu kamar wacce uwarta ta mutu. To a ci gaba da labarin namu kuwa, zaune suke a gaban Mama Fulani dukansu uku, sai da ya zamana shine cikon na huɗu yana hakimci akan kujera. Mama ta ce salati 10 ga Annabi, duk suka amsa da sallallahu alaihi wasallam. Minti 10 suka yi tsakani yayin da ta aka ci gaba da addu'a. Addu'a ta yi musu ba kaɗan kaɗan ba, sannan ta shafa su ma suka shafa. Ta kalli sarki a nitse ta ce, babban abin da ya sa na tara ku a nan da kai da matanka shine domin da ya muku nasiha, na ja muku kunne game da nasiha, musamman ma kai. Ta yi magana tare da nuna shi da hannunta. Kansa ya sunkuyar ƙasa inda ta ci gaba da cewa, Allah ya ɗora maka wani babban nauyi mai matuƙar girma na mataye har uku a kanka. Dukansu suna da haƙƙi a kanka, babu wacce tafi kowa a gurinka sai wacce tafi kyautata maka a cikinsu, kamar yadda addini ya sharɗanta. Ina mai ƙara yi maka gargaɗi, kada ka riƙe amanarsu. Wayo Allah, kada ka ƙi riƙe amanarsu, ka kula da amanarsu. Ina mai gargaɗinka, ka riƙe amanarsu, ka ba wa kowace haƙƙinta wadda ya rataya a kanka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sharɗanta a kanka. Insha Allahu mama, kar ki damu a kaina, zan yi yadda ya kamata, zan kula da haƙƙin kowace. Na dawo gare ku ko kuma. Ta yi magana tare da kallon su dukansu su ukun ɗin, ta ci gaba da cewa, ku yi ƙoƙari ku kula da mijinku, ku fahimci me yake so, me baya so. Yi na yi, bari na bari, biyayya da ladabi, ƙoƙarin zama lafiya da junanku, ku kwantar ma mijinku hankali domin samun nutsuwa a gare shi, ya kuma kyautata muku, ganin ya riƙe ku amana shi ma. Da jagorancin mutanen gari da ya hau kansa. Wannan shine kaɗai abin da za ku yi ku faranta mini rai insha Allahu. Idan wani saɓani ya shiga tsakaninku, ku sasanta kanku, ba fata nake ba. Zama ya gaji haka, zo mu zauna zo mu saɓa, cewar Malam Bahaushe. Dama rayuwa da duniyan duk haka take, ku same ni, ku sanar da ni in har abin ya gagare ku, to insha Allahu komai zai tafi da sauƙi. Insha Allahu mama, za ki same mu masu zama lafiya da junanmu ba tare da tashin hankali ba. Balaraba ce ta yi magana kanta na ƙasa, Azima da Hali sama abin da suka amsa da shi kenan. To na ji daɗi. Allah ya yi muku albarka, ya sa albarka a cikin aurenku. Baki ɗayansu suka amsa da amin. A gefe ɗaya na labarin namu kuwa, ƙarfe 6 na yamma, Walidu ya ɗauki harami. Kai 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 kai, ai haƙuri, ba haka abin yake ba. Ƙarfe 6 na yamma, gurin walima ya cika ba kaɗan ba, iya ƙawatuwa ya ƙawatu ya cika. Shahid da Shatima su ne suka ɗauki nauyin walima, suke kaiwa da komowa a gurin tare da saukar abokanansu da za su suka fara zuwa. Shirye-shirye ake yi cikin wata arniyar gizinansu da suka saka wacce ta amsa sunanta, an yi musu ɗinkin da ya dace da kuma hula da takalmi duka kalar shaddar su ne. Ruwan toka kenan. Sai sheƙi take yi tare da maiƙo ba kaɗan ba. Suna zaune a falonsa, kowace a kujerarta daban.
Duk cikinsu babu wacce ta yi wa ‘'yar uwanta magana. Suna nan sanye da kaya iri ɗaya, shadda ce sky blue, an yi musu ɗinki mai matuƙar kyau. Aikin jiki ya yi duk gaban rigan kowace an yi aiki. Ɗauri daidai da kwalliyarta sai irin ɗan kwali. Gwalagwalai kuwa na hannaye da wuyansu da takalma duk iri ɗaya ne. Azima da Halisa sun sha kwalliya, fiskansu ba yabo babu fallasa, babu mayafi a jikinsu. Balaraba ko babu laifi, ta yi kwalliyarta kamar yadda ta saba, babu komai a fuskanta na wani kwalliya da ta yi, daga dai kawai fauda da ta shafa da kuma mai da take yadda ta saba kwalliyanta. Bayan haka kuma komai leɓe ba ta sawa, amma hakan bai hana bayyanar asalin zatin kyanta ba. Yafa ƙaramin mayafi ta yi wadda ya sauko ya rufe mata ƙirji. A hankali yake saukowa daga sama yayin da ƙamshinsa ya musu maraba. Dukansu suka mai da kallon su gare shi. Kallo guda ta yi masa ta ɗauke kanta, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Yana sanye da shadda irin nasu sak, an yi masa ɗinki irin na zamani mai falmara ce wacce ta ji aikin surfa ne, mai tambarin sarautar gidansu gaba ɗaya gaba da baya. Hular shi ma da yankin shaddar aka ɗinka masa, kafar shi da takalmi mai rufe mai gashi, gashi ma sky blue ne, ɗaure da agogon shi na azurfa. Ya zo yatsun hannunsa da zobuna masu shegen kyau, manya-manya masu ɗauke da tambarin sarauta. Cikin nutsuwa da takun ƙasaita ya ƙariso inda suke, babu yabo babu fallasa ya kalle su tare da cewar, "Ku tashi mu je." A nitse ta miƙe jin abin da ya ce gaba ɗaya. Bin shi suka yi a baya, sai ga Shahid da sauri ya zo tare da wasu fadawa su uku suna take masa baya. Shatima ya ce, "Ku yi tafiyar ku kawai." Suka ce, "An gama, ranka ya daɗe." Magana yake masa ƙasa ƙasa, ya tsaya kawai yana hararansa, shi kuma dariya kawai ya sa ya ce, "Haka ne mana, bai kamata ka yi gaba ba, amaranka na baya, kai faɗan gata ne." Banza ya yi masa tare da ɗauke kai, da alama da yau miskilancin nasa suna nan a kusa. Sarautan ta motsa. Shatima ya ƙariso tare da su Balaraba, dole ala tilas ya sa ya shiga tsakiyarsu. Suna tafiya su murna suke yi yayin da suka sashi a tsakiya ana take musu baya. Tun daga fitowarsu har zuwa zamansu, masu hoto da bidiyo ne suke aikinsu, maroƙa da masu roƙo suna nan suna fama. Guri inda ya cika ya tumbatsa da mutane, kowa farin ciki yake yi. Babu wadda babu a gurin sai 'ya'yan Waziri Zayyanu kaɗai babu ko ɗaya. Suna can baƙin ciki kamar zai kashe su jin cewar gwamna ya halarci gurin waliman. Walima ta yi kyau sosai, an raba kaya na ci da na sha da na sawa da jakunkuna, atamfofi waɗanda suke ɗauke da hoton amarensa da shi. Duk wanda ya zo gurin sai da ya samu kaya wadda zai guzuri da shi. 7 saura aka tashi saboda lokacin sallar magariba. Bayan sallar isha mama ta ce kowace za a kai ta ɗakinta. To a kai dai kowace mu ga yadda za a yi kawai. Hannuwanta ya zuba wa ido ƙur, sun sha jan lalle sosai wadda ya jajir har sun fara yin baƙi sosai. Abin da ya matuƙar burge shi kenan ya bashi sha'awa, nata duk ya fi tafiya ma da imaninsa. Na su Halisa baƙi ne irin wanda ake zanawa, shi ma ya yi kyau ba laifi, kowa da kalar nashi. Cikin nutsuwa ta haɗa plate uku, kowa da nashi, ta miƙa masa tana faɗin bismillah. Ajiyar zuciya ya sauke tare da limshe ido. "Ke ina naki plate ɗin? Kin haɗa wa kowa nashi." Babu yabo babu fallasa ta ce, "Ni na ci abinci kafin na fito." Kai tsaye ce, "Ko ki ci a nan ko kuma ranki ya ɓaci. Ƙa'ida ta ce wannan." Cikin mamaki take yake mata magana da umarni ta kalle shi. Ganin yadda ya ɓata fuska ne yasa ta zuba abincin saboda ba ta so a yi ta jan magana da ita. Shiru gurin yayi, sai motsin cokula kaɗai suke ji kake ji. Satar kallonsa take yadda yake cin abinci tamkar baya so, ita kanta taunarsa ma abin kallo ne. Halisa kanta ya ƙara girma ganin yadda yake kula da ita, domin shi ne ma ya tsiyaya mata ruwa ya miƙa mata lokacin da ta ƙware. Ganin hakan ɗin ne yasa Balaraba baya so ya sa ta aiki. Hakan yasa suka miƙe suka fara tafiya. Ganin sun fita ne daga gurin ɗin shi yasa kuma ya san ɗin su ɗin ba su saba da aikin wahala ba. Shi yasa ya fara miƙewa daga gurin. Ganin ya tashi ne yasa ta miƙe da sauri ta gudu fat ɗinta. Azima ma hamdala ta yi tare da miƙewa ta yana ta ɓangaren. Aka bar Halisa tunda a halin yanzu ita ce da miji a hannunta jiya da yau.
Wannan takaitacce kenan a ɓangaren sarki da matansa. A ɗaya ɓangare na ci gaba da labarin namu kuwa, Tsito da Waziri ne zaune cikin duhu. Aljani Makasudu ya hauro kan Tsito, suka fara magana da Waziri inda yake faɗa masa buƙatunsa. Makasudu ya ce, akwai alkawari na har yanzu a kanka na ƙafa biyu, kar ka ce na manta da wannan alkawari, ina sane da shi kuma sai ka bani jini na. Wannan buƙata taka kuma da ka kawo mana za a biya maka ita da sharaɗin in ka kuskura ka kauce sharaɗin da za mu gindaya maka, to sharrin zai dawo kanka. Wannan shine sharaɗin, kaji. Waziri ya ce, Arne ya dafa maka, ai duk sharaɗin da za ku gindaya mini ina mai tabbatar muku da cewa zan bi shi, zan cika, ba zan kauce ba. Makasudu ya tuntsire da dariya tare da faɗin, an gama, ni zan jirge shi kenan, amma zan sanar da Tsito duk a sharaɗinmu da komai zai faɗa maka. Waziri ya ce, a sauka lafiya Makasudu, mai mulkin masu mulki, Makasudu ɗan gidan Kazaza, gaba salaman baya salaman ubana. Tsito ya dinga wata irin katantanwa a tsakiyar ɗaki yana wani irin ihu. Duk ɗaki ya shiru kamar an yi ruwar sama an ɗauke. Minti 10 Tsito ya dawo daidai cikin duhu ya kalli Waziri ya ce, dama ɗazun muna magana da kai Makasudu ya hauro. Waziri ya gyaɗa kai ya ce, to akwai saƙon da ya ce a faɗa maka. Shiru Tsito yayi yana sauraron Makasudu, sai gyaɗa kai yake alamun sauraronsa. Bayan ya gama sauraron Makasudu ya kalli Waziri yana faɗin, a nemo baƙar kulɓa da baƙar kunama da ɓera baƙi, sai kuma tsohon ƙadangare wadda ya soma saɓa saboda tsufan shi. A yanka su, a cire musu fatan jikinsu, a shanya fatan ya bushe. Idan ya bushe sai ka shafa su a ɗakin ka, kafa su a ɗakinka a jikin bango. Ka kafe a kowane bango ɗaya. Idan ka kafe, ka samu jar ƙasa ka shafa a gefensu, sannan ka samu jan yanki ka sa a tsakiya. Bayan nan kuma hanjinsu da ka cire ka haɗa shi guri guda, ka sa su a rana su bushe su yi laushi luƙui. Ka san yadda za ka yi ka zuba masa cikin abincin da zai ci. Ana yin haka za a gama komai. In mutuwa kake so zai mutu, idan ya mutu shi kenan, idan bai mutu ba to zai rasa wani ɓangare na jikinsa. In ka kuskura ko da mutum guda ne ya shiga ɗakin da ka kafa wannan fastoci na ɓawon abubuwan nan, aikin zai dawo kanka. Magana ta ƙarshe kuma, sharaɗi shine za ka tafi bakin ƙaton kogi da rago mai rai, ka yanka shi, zai shanye jinin. Waziri ya ce duk za a yi da izininsa, matuƙar buƙata za ta biya. Yadda za a yi na samu waɗannan dabbobi shine abin dubawa. Tsito ya ce ba matsala ba ne, gobe ka fita da ni a mota zan sama maka. Ka ware mini ladana da za ka biya ni. Waziri ya ce kar ka damu, za ka samu kyauta ta ban mamaki in har za ka tafi. Suka yi sallama, Waziri ya fita yana godiya ga Makasudu. A gefe guda kuwa, kwanansu 3 a asibiti, Sallau yana ganin wani irin yanayi na wahala da yake sha. Kwana 3, ranar na huɗu ya ce gagarin kulanta na ta dinga kuka kamar nan ta zai fita. Uwa ma duk da ya sake ta, ta koka ba kaɗan ba na mutuwan Sallau. Shamsiyya ko tun lokacin da ta dawo gida daga gidan aran ma ta kwanta mugun ciwo ba kaɗan ba, amai da zazzaɓi, ta rame ta je mai sai uban zub da yawo da take. Jama'a yanzu da 'yan zaman makoki duk sun fahimci ciki ne da ita. Uwa dai ta gane da sauran mutanen gidan ɗin da ruɗanin mutuwa ne ya hana su nuna ɓacin ransu, domin Hausawa sukan ce wani wani rashin tashin hankali ya fi wani. Lokacin da Balaraba ta ji mutuwan Sallau, kuka ta yi ba kaɗan ba, inda mama ta rarrashe ta tare suka tafi da ita da Halisa da Madabo duk sun je. Sarki kuwa da shi aka yi jana'izar Sallau. Unguwar ta ɗauka wadda ma bai jana'izar zama a gurin ba, dalilin zaman sarki ya zauna a gurin ya zauna, inda aka kafa rumfuna sosai. Mutane suka zo suna kwasan girki, har ma da waɗanda suka fita kasuwa sai da suka dawo domin kwasan abincin gidan mutuwa. Kullum sai an zo har aka yi sadakan uku. Balaraba suka dawo gida cikin jimami. Ta yi mamaki da har aka share zaman makoki bata ga Iro da Mabaruka ba. Ta gaza haƙuri ta tambayi Ina suke? Sai ta ce ma Baroka dai ta fi sati 4 rabonta da gida. Shi kuwa Iro kafin ki bar gidan nan ma an neme shi an rasa. To Shamsiyya fa? Girgiza kai ta yi tare da goge ƙwalla ta ce tana nan, tana cikin ɗaki ta ɗauko abin kunya. Wannan dalili yasa take ɓuya ga jama'a. Balaraba ta dinga share hawaye, ta tausaya wa rayuwarsu. Shamsiyya kuwa tana ji an ce ga Balaraba ta zo, ta dinga leƙowa tana so ta ganta. Kallonta take tare da faɗin ina ma ita ce. A gefe guda kuwa na ɗaya ɓangaren, duk abubuwan da Makasudu ya ce a nemo sun nemo su, sun sha wahala amma sun aiwatar da aiki yadda ya ce ɗin. Abin da ya rage ma Waziri kaɗai shine zuwa bakin ruwa ya je ya yanka rago. Gobe da asuba zai fito domin a samo masa ragon da irin wadda Makasudu ya buƙata, a je a kai bakin kogi ya sha jini. Yau ne kuma ya kama ranar girkin Balaraba. Duk dama waɗancan kwanakin yana cikin na Halisa ne, sai Azima da ya yi kwana 3 a ɓangarenta. Wannan mutuwar da aka yi ne ya sa Balaraba ta ga kamar kwanakin sun yi sauri. Ita fa ba ta lissafin komai a halin yanzu saboda ba a hayyacinta take ba. Mutuwar Sallau ne ya dawo mata da mutuwar iyayenta sabo. Jiki a sanye take komai. Ƙarfe 6 ta kammala girki mai rai da lafiya, ta yi wanka gami da fesa turare na ko'ina, jikinta ya ɗauki ƙamshi. Tana sanye da material ɗinta mai kyau na sky blue da ya masifar kyau, inda ta yi amfani da ƙaramin mayafi ta yi rolling ɗin kanta da shi. An mata kitso, ta tattara shi, ta tsaya ta sa shi ta baya, ta ɗaure da manyan ribbon masu kyau. Ya zauna kamar ta yi a cuci ne mai matuƙar kyau. Ɗinki riga da skirt ne. Ta yi kyau ba kaɗan ba, fuskar ta fayau, babu kwalliya sosai. Ta gama komai a nitse ta dinga ɗibar kayan abincin tana kaiwa ɓangarensa. Amina da Hadiza bayan ta su ne suka yi komai, ta bar su domin su ɗauko mata. Ta ce su bar shi, ita da kanta za ta yi aikin mai gidanta domin ladan take buƙata. Haƙura suka yi suka ƙyale ta. Lokacin da ya haura sama, ta haura inda ta gama komai a ɓangarensa, ta koma ɗakinta domin sallar magariba. Bayan ta kintsa da niyyar komawa ɓangarensa da shirin zuwa masallaci ya sauko, hankalinsa bai kai kan dining ɗin nan ba sai mata bari ya san me aka dafa masa. Ya tsaya ya tsinkayo wurin, ya duba tsakiyar falo, ya sunkuyar da kai ƙasa. Gyaran murya ya yi da sauri ya ɗago masa tare da cewar barka da saukowa. Kana tsaye ana shirye-shiryen sallah, me kake yi a wurin? Allah ya taimake ka, na zo jiran abinci ne, na ga an jera ni ce to Allah dai ya sa ba laifi ne ba. Kallon dining table ɗin yayi, ya ga wasu kalan kuloli ne ba wadda aka saba zuba masa abinci bai girgiza kai kawai, ya san aikin gimbiya ne. Yana ƙoƙarin tafiya ya ce an hutar sheka, gobe ma kar ka zo ɓangaren nan gudun kada asara ya zo maka. Ka fitar muku da waɗanda za su yi komai don da za su muku girki. Ka tashi daga wurin abincin nan. Cikin zuciyarsa yake cewa wannan matar sata lallai, matar tasa lallai kan tana da tarbiyya ba kamar sauran ba. Allah dai ya kyauta, tunda ta yi masa girki da kanta da komai. Bayan sallar isha'i ya dawo gida, ya zauna a falo da carbi a hannunsa yana lazumi. A hankali ya dinga jin wani irin sassanyen ƙamshi na ziyartar hancinsa. Ɗago kansa yayi yana kallon inda yake jin motsi. Balaraba ce take saukowa daga matakalar cike da nutsuwa. Asirance ya sauke ajiyar zuciya, yana jin kunyar wani irin yanayi, kunyar kansa da wani abu na tsakularsa. Ƙarisowa dining ɗin ta cike da nutsuwa, ta gyara komai, ta tattaro a hankali, ta zauna kan kujerar da ke kallonsa. Kansa na ƙasa bai ɗago ba. A hankali ta ce barka da dare. Ɗago kansa yayi yana kallon ta. Minti 2 ya ɗauka bai ce komai ba kafin ya ce barka, kin wuni lafiya? Lafiya lau, abinda ta faɗa masa kenan tana wasa da hannunta. Ya ce ya ƙarin haƙurin mu kuma? Alhamdulillah. Falo ya shiru, sake-sake take a zuciyarta, yana ƙoƙarin ci gaba da jan tarbinsa sai da ya kammala ya ajiye, ya ɗauki wayarsa. Namban Hali sai ya kira tare da cewar ku fito mu ci abinci. Kashewa ya yi tare da bugawa Azima. Nan suka fito cikin uban kwalliya na ƙananan kaya waɗanda suka ɗame su. Ɓata fuska ya yi lokacin da ya arba da ita. Kusa da shi ta zauna, gaida shi ta cikin wani irin salo. A daƙile ya amsa ya ce wannan wani irin iskancin banza ne da zaki fito wa mutane cikin gida da irin wannan kaya a jikinki? Azima ta sun koyar da kanta ƙasa tare da faɗin yallaɓai, to me yayi laifin kayan nan? A fusace ya ce ba doguwar magana nake so ba. Magana ta ta farko kuma ta ƙarshe da ke kenan, kar ki kuskura ki ƙara fitowa da irin wannan kayan a jikinki.
Ki sa ke kaɗai a ɗakin ki, ba sai kin nuna wa duniya cewar ɗin ke ga hakan ba. Gida ne na jama'a da mutane. Kar ki fito min da wannan shashancin. Yana rabuwa da mutane ne maza da mata. Ganin ransa ya ɓaci ne yasa ta bashi haƙuri, ko sauraron ta bai bai miƙe ya nufi dining domin cin abinci. Ransa in yayi dubu ya ɓaci. Balaraba kuwa ta ji daɗin abin da ya wa Azima, domin ta lura ta yi wannan shigan ne don jan hankalinsa. Ranan da kuma ba ranan girkinta ba, dauriya kawai take yi tana tura wa cikinta abincin ɗin. Wani lokaci mutumin nan nata na burge ta da halin nan nasa, wani lokaci kuma bauɗaɗɗen mutum ne, gane masa sai a hankali. Gyaran murya ya Balaraba ta miƙe da sauri kar ta samu rabon nata na faɗan. Azima ma ta miƙe jiki a sanye, zama ta yi ɗaya daga cikin kujerun da ke wurin ta fara zuba wa kowa nashi cikin nutsuwa. Halisa ta yi sallama ta shigo, ita ma an sha kwalliya kamar masu zuwa gasar fidda kyau. Gwara ita dai material ne a jikinta, ɗinki riga da skirt kusan irin na Balaraba ne, kawai dai bambancin kala ne. Gaida shi ta yi amsa ba tare da ya kalle ta ba. Sama sama suka gaisa da junansu, kowace tana danna kishinta a zuciyarta. Balaraba ta zuba ma kowa nashi suka fara cin abinci cike da nutsuwa. Sarki ya ji daɗin girkin Balaraba sosai. Buɗe ciki yayi, ya ci, yayi ƙoshi, yayi gyatsa sosai, ya goge bakinsa da kuzarin sai miƙe ya koma falo ya zauna. Su ma dai Halisa sun ji daɗin girkin ba kaɗan ba. Babu wacce ta yi ƙorafi sai da suka cinye plate ɗin da aka zuba musu tas tas, kowace ta yi ƙari, suka goge baki tsaf suka bar guri. Tana isa inda suke, ƙasa ƙasa yake kallon ta, ganin tana ƙoƙarin fita ya ce, "Ina zaki je kuma? Dukanmu muna zaune da juna, ke zaki tashi?" A takure take jin jikinta take kamar menene, tamkar cikin tashin hankali take. Tana ji kamar tana cikin rashin tsarki. Wannan motsa jikinta da take yi, faɗin jikinta tana ji gaba ɗaya haka yake, ta canza kai sau biyar. "Zan dawo yanzu, zan ɗan watsa ruwa ne. Nan ma akwai toilet, sai ki shiga ai, sai ki dawo ki zauna." Wannan halin nasa na bata haushi na nuna iko da isa. To idan ta dawo ta zauna da faɗin da ke jikinta nan, zai bata wani ta saka ne ko me? Zama ta yi a kujeran da ke dab da bakin ƙofa, ranta a ɓace, ya lura da yanayin da take ciki. Azima sai watsa mata ɗan iskan kallo take, ita ko Halisa hira take masa yana biye mata. 10 saura suka yi sallama, kowace ta wuce ɓangarenta. Falo ya yi shiru daga shi sai ita. Miƙewa ya nufo inda take zaune. Balaraba ta sun koyar da kanta ƙasa, jira take ta ga me zai aikata mata. Kulle ƙofa ya yi cire ki. Kallon shi ta yi, bakinta na rawa ta ce, "Ni fa ina da uzuri a gurina fa, yana da kyau ka bar ni. Yanzu zan fita in je in dawo, na ga kuma ka kulle ƙofa." Tsayawa yayi yana kallon ta, ya zo ya dawo kanta ya mata rumfa, cikin wani irin murya ya ce, "Maza ki je ki dawo, ki je ki kin ce wanka zaki, babu toilet a nan ne da ba za ki wankan ba?" Girgiza kai ta yi kawai. "To kin gani, tashi mu je ki gyara min shimfiɗa ta." Ɗago daradaran idanunta ta yi tana kallon sa. Lallai kan akwai ma matuƙar rigima matuƙar ya san halin da take ciki. Ya za a yi ta faɗa masa? Hannunta ya kama ya miƙar da ita tsaye, zura hannunsa ya rungumo ta, ta ƙugunta suka fara tafiya. A haka suka dinga haurawa matakalan, duk rabin jikinsa na nata. Lokaci guda ya soma neman nutsuwarsa ya fara rasawa. Zama ta yi a gefen gadon, ya shige toilet ya fito ɗaure da alwala. "Ki je ki wanka ki ɗauro alwalanki domin mu yi sallah." Babu musu ta shige toilet ɗin, wanka kaɗai ta yi, ta sanya tawul ta goge jikinta, ta mai da faɗin ta da gayan jikinta. Tana fitowa ta ga ya shimfiɗe darduma yana tsaye yana jiran ta. Hijabi ya miƙa mata, ta karɓa amma bata sa ba. Iƙama ya so ya tayar, ya tsaya ya kalle ta tare da faɗin, "Ki sanya mana." A nitse ta ce, "Ni fa bani da tsarki." Wani irin tsananin bugu ƙirjin sai da faɗuwar gaba ya ji, amma da yake namijin duniya ne sai ya mazge kawai don kar ta gano ya shiga wani yanayi, ya ce, "Shikenan." Minti 2 ya tsaya yana nazarinta, daga bisani ya yi wani murmushi ya tada sallar shi. Zama ta yi gefen gado, jikinta ya yi sanyi. Ya daɗe kan darduma yana addu'a har sai da ta fara gyangyaɗi ya miƙe a nitse ya kashe wutar ɗakin, inda gado ya nufa. Balaraba ta yi tsuru-tsuru tana kallon inuwarsa. Sai da ya zauna ya cire jallabiyar da take jikinsa, babu zato kawai ta ji ya dawo jikinsa ya jawo ta. Gabanta ne ya fara faɗuwa, wani irin yanayi ta ji, zai ɗin riganta yake ƙoƙarin buɗewa, ta yi saurin dafe hannunsa, kansa ya zura tsakanin wayanta, yana aika mata wani saƙonni tare da sakin ajiyar zuciya daki-daki. Ƙoƙarin hana shi take amma ina, Sai da ya nasarar zuge zai ɗaya riganta ya cire ya jefar da ita ya kwantar kan gadon ya mata rumba. Balaraba sai motsi take da bakinta, ta kasa ce masa komai. Duk inda ya kai hannunsa sai ta kai nata da ƙoƙarin hana shi abin da yake shirin aikatawa. Amma ina ne, jikinta ya yi la'asar sakamakon uban soyayyen da yake zuba mata. Ji take kamar ba a duniyar mu take ba. Ta shagala wadda har ma bata san yayi nasarar cire mata brazier ta ba. Nan kuwa ta gigi nan ya gigice yayi mata wani irin salo wadda tunda take a duniya bata san ina take ba. Take ko ba tare da ta shirya ba ta ba da kai bori ya hau. Sun yi soyayya irin ta ma'aurata. Sarki ya sha matuƙar wahala kafin ya samu nutsuwa a jikin Balaraba. Ji take yi tana nan a sama tana yawo kawai, ta manta ma a wace duniyar take. Ita da shi dai numfashi suke saukewa. Wani irin kullewa mararsa ta yi, shi kanshi ya san ba duka ya zub da abin da ke damunsa ba. Wannan shine damuwarsa. Zai iya shiga mugun hali, tamkar zai matuƙar cutar da kansa muddin bai samu ya yi sex ba. Wannan dalili ne yasa ya ji wani irin yanayi, shine kaɗai zai sa ya samu sukuni. A galabaice ya kira sunanta, ta amsa, murya na rawa ya ce, "Ki yarje min na je gurin yar uwarki na biya buƙatata." "Ba zan iya ba, ina cikin wani hali." Ta tausaya masa, cikin raunin murya ta ce, "Babu damuwa, na amince maka. Amfanin mata da yawan kenan. Na yarje maka, na baka dama ka je." Ya miƙe sa jallabiyarsa, albarka kaɗai ya saka mata tare da ya mata godiya. Ya sauko daga gadon, ya sauka zai fita. Kiran sunansa ta yi, juyo ce, "Menene kuma?" "Don Allah Balaraba, ki yi haƙuri, yanzu zan dawo." Shiru ta kawai, ta ji ƙwalla ya taru a idonta yana ƙoƙarin zubewa. Ya fice da sauri. Azima ta fi Halisa iya dauriya da haƙuri, saboda haka ɓangaren Azima ya nufa cikin duhun dare, domin akwai hasken fitilu a wasu guraren. Azima na zaune gefen gado ta yi uban tagumi, tunani take tana kana kallon ta kasan abin kawai abin da ke damunta. Ta ji ana bugun kofan, ta tashi ta yi ta ga wayarta ne, tana dubawa ta ga sarki ne. Hannu na rawa ta ɗauka, "Ki buɗe min ƙofa." Jiki na rawa ta buɗe masa ƙofa, ya shigo ya maida ƙofa ya rufe. Kai tsaye gadon ya nufa da ita, ta bi shi a baya. Tana shiga ta gan shi yana ƙoƙarin cire riga. Ta ce, "Lafiya yallaɓai?" Kwanciya yayi kawai a gadon ya ce, "Ki zo." Ta gane me yake nufi, zuciyarta ta ce, "Tabɗi, Allah ya kawo miki shi har ɗakin ki." Da sauri ta nufi firiji ta ɗauko lemunta mai sanyi, ta ƙariso kusa da shi ta ce, "Yallaɓai, ka sha lemu tukunna, na san ranka a ɓace yake." Sama sama yake jinta, ba dan ya so ba ya karɓi lemun da ke hannunta ya shanye ta. Ta karɓi goran lemun ta ajiye gefe guda, ta kashe fitila, rungumar shi kawai ta. Daga nan suka kasance cikin wani irin mawuyacin hali wadda ba zan iya fassara muku shi ba. Haka ya biya wa kanshi buƙata. Yana gamawa ya ji wata irin muguwar kasala ta rufe shi, da ƙyar ya koma ɓangarensa. Balaraba na zaune ta rafka uban tagumi, jiransa kaɗai take. Ya shigo, ta bi shi da kallo, ya kwanta, babu abin da ya ce masa. Kusa da shi ta kwanta, gabanta na faɗuwa. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta mai cike da mafarkai. Asuba na yi ya farka, ya ɗaga ƙafa zai sauka daga gadon, tafiya ta gagara. Ƙafa ta ƙi motsi kwata-kwata, bare kuma ta taku. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ci gaba da nanatawa take fita daga bakinsa. Yunƙurin ɗaga ƙafansa ya a karo na uku ta ƙi motsawa. Hannunsa ya sa ya ɗaga, ya ji wani irin yanayi, hannun ta yi masa wani nauyi. Dole ta sa ya ajiye hannun saboda ji yake yi abin har tsakiyar kansa. Zufa ne ta jiƙa masa jikinsa kamar babu sanyi, kamar ba sanyi. Salati yake yi wadda ya farkar da Balaraba ta daga zaune. Zabura ta tana faɗan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda mummunan mafarki da ta yi. Hannunta ya kama ya riƙe gam, suka tsira wa juna ido gami da ɗago shi. Kallon shi ta yi, ta ga yadda ya haɗa zufa yana cize baki, bakinta na rawa ta ce, "Labai, baka da lafiya ne?" Da ƙyar ya gyaɗa mata kai. Ƙafata ta riƙe, gabanta ne mugun faɗuwa, zuciyarta ta ce kar mafarki na ya zamo gaskiya. Hannunta ta kai da zimmar shafa kafan, idanunta suka sauko ya zuwa kan kafan wadda yadda ya kumbura, hawaye yana zuba. A hankali ya cire a ce, "Ki cire hannunki daga kafan, ba na jin daɗin hakan." A hankali ta cire hannunta daga kafansa tana kallonsa. Cikin dauriya ya ce, "Ya za a yi ne sallah? In kama ka ka miƙe, za ka iya tafiya?"
Gyaɗa mata kai ya cike da wani irin murmushi mai ciwo, ce, "Ba za ki iya riƙe ni ba. Ki miƙo min wayata." Ɗauko wayarsa kawai ta yi ta miƙa masa. Lambar Shatima ya kira ya faɗa masa abin da ke faruwa. Cikin tashin hankali ya fito daga ɓangaren su ya nufo gidan sarauta kai tsaye. Lokacin da ya zo har an idar da sallan asuba. Balaraba na durƙushe gabansa, jikinta da hijabi bata cire ba. Sallama Shatima ya shigo ya zauna yana duba kafan cike da alhini kawai. Ya ƙare wa kafan kallo ce, "Yanzu ya kake jin kafar taka? Kana ga za ka iya takawa?" Girgiza masa kai kaɗai ya, shi kaɗai ya san abin da yake ji a kafar nan kawai. "Idan da za ta iya takuwa da ba zan kira ka ba." Shatima ya ɗora hannunsa a kafar tare da salati, wayar sai ciro ya kira doktan da ke duba sarki ya ce ya zo yanzun nan. Mintuna kaɗan ya taimaka mishi ya ɗauro alwala ya yi sallah. Da kici-kici ya samu ya miƙe, inda Allah ya rufa masa asiri ma ƙafa ɗaya ne take taku, ƙafa ɗaya tana amfani. Da ƙyar ya dafa bango suka je toilet zuwa uzurinsa, kana ya ɗauro alwala suka fito, darduma ya shimfiɗa masa. Lokacin zuciyarsa kaɗai yake tasbihi a gaban Ubangiji. Ya gajarce abubuwa saboda wahalan da yake sha. Wanda duka duka nema a nan zan huta, sai dai mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin littafin Gimbiya Balaraba.